إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na rana Alhamis a yau 24 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 5, miladiya 2021. A gabanin mu ɗora akan inda muka tsaya a jiya, akwai wani tambihi da ya wajaba in yi a jiya a cikin bayanai na, wajen bayanin cewa wannan mutumi wanda Annabi Musa alaihi salam ya auri ‘yarsa ba Annabi Shu'aib ba ne kamar yadda wasu suke ambatawa. To a ciki na yi bayanin cewa tsakanin zamanin Annabi Musa da Shu'aib akwai nisa. To cikin bayanai na nake cewa Annabi Musa ya riga Annabi Ibrahim zuwa. To wannan alal haƙiƙa kuskure ne. Bayan na tashi wani ɗan uwa ya faɗakar da ni, kuma na sake zuwa na sake dubawa, haka ne, shi Annabi Musa yana daga cikin Bani Isra'il, su kuma Bani Isra'il zuriya Annabi Ibrahim ce, domin mun san cewa a Annabi Yaqub ana cewa shine babansu gaba ɗaya. Annabi Yaqub kuma ɗa ne daga cikin ‘ya'ya na Annabi Ibrahim. Don haka abinda na faɗa a jiya kuskure ne. Abinda yake daidai, Annabi Ibrahim ya riga zuwa, wanda da ya zo sun yi zamani da Annabi Lot. Annabi Lot da ya zo ya wuce, sai Annabi Shu'aib ya biyo baya. Shi yasa lokacin da Annabi Shu'aib yake wa mutanensa gargaɗi, yana cewa wa ma qauma Lutin minkum bi ba'id, mutanen Annabi Lut ba su yi nisa da ku ba. Kenan wannan ya nuna ya zo bayan Annabi Lut. Annabi Shu'aib bayan ya wuce, Annabi Musa ya zo. Kusan idan ba mantawa ne ba, malamai na cewa tun daga kan Annabi Lut kusan aka daina halakar da al'ummu gaba ɗaya. Za mu ga Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lut duk an halakar da su ne, da mutanen Annabi Nuh, duk waɗannan al'ummu an halakar da su gaba ɗaya saboda rashin imaninsu. Amma sun ce bayan Annabi Lut kowane manzo ya zo, to za ka tarar Allah yana aiko da azaba, amma ba irin ta gaba ɗaya ba. Mun karanta kissa Annabi Musa, za mu ga sun gamu da jarrabawa kala-kala, kamar yadda muka karanta Allah ya aiko musu da ayoyi wajen guda 9, irin kwaɗi, irin jini, irin kwarkwata da sauransu. To da haka wancan bayani da na yi na cewa Annabi Musa ya riga zuwa kuskure ne. Abin da yake daidai, Annabi Ibrahim ne gaba, saboda Annabi Musa ma yana cikin annabawan Bani Isra'il. Bani Isra'ila kuma zuriya Annabi Ibrahim ce. Kusan annabawa suna cewa yawancin annabawa daga zuriya a Annabi Nuh, bayan shi Annabi Ibrahim. Da haka su ne kamar iyayen annabawa gaba ɗaya. Sai abu na biyu a cikin ayar da muka karanta ta jiya, ya abati sta'jirhu, ko kuma inni uridu an unki aka ihda ibnatayya hataini, cewa ina son aura maka ɗaya daga cikin waɗannan ‘ya'ya nawa guda biyu. Mun yi bayanin cewa a nan yana nuna kenan uba zai iya sanya wani amfani gare shi ya zama sadaki na ‘yarsa, kamar yadda wasu malamai suke bayani. Wasu kuma suka ce a wannan ai ba shi ne sadakin ba, wannan wani sharaɗi ne wanda cikin wannan sharaɗi za a ba shi aure. Idan ya cika wannan sharaɗi za a ba shi aure, ko in ya yarda da wannan sharaɗi za a ba shi aure. Da haka akwai sadakin daban. Domin tattauna cewa akwai matsalar da malamai suke cewa shin mace za ta iya sanya namiji ya mata hidima a matsayin sadakinta? Ta ce zan aure ka, amma za ka yi min noma ta shekara 5 a gonata, ko za ka yi min kiwon dabbobi na shekara kaza. Muka ce wasu malamai suna ganin ya halatta, wasu kuma suna ganin to an yi haka an juya yadda lamarin yake, domin shi miji shine shugaba, shine as-sayyid.
Idan ya zama ne yana mata hidima, ya zama kamar yaron ta kenan. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirin shi ƙarƙashin wannan aya, shi ya nuna cewa zai iya yiwuwa ba laifi, addininmu ya halatta mace ta mai da wani amfani da za ta samu a gurin miji ya zama shine sadakinta, kamar yadda jiya muka yi bayani. Shi ma ya kaba hujja da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya aura wani mutum a mace akan zai karantar da ita Alkur'ani. Ce da haka babu laifi ya zama matar ta zama tana mai hidima idan ya shigo cikin gida, shi kuma in ya tafi alkawarin da suke zai zama shine mai mata hidima. Ya ce wannan babu laifi, zai iya yiwuwa. Sannan a cikin ayar akwai matsala halaccin mutum ya bijirar da ‘yarsa ga wani bawan Allah na ƙwarai don ya aure ta. Kun ga wannan bawan Allah yake cewa Annabi Musa, inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini, ina son aura maka ɗaya daga cikin ‘ya'yana mata guda biyun nan. Suka ce ya nuna halaccin mutum ya bijirar da ‘yarsa na ƙwarai ga wani mutum da yake ganin ya cancanta ya aure ta, kamar kuma yadda wannan ya tabbata a hadisi. Sai jina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da Nana Hafsa ta zama ba ta da miji, ya je ya nemi Sayyidina Usman ya bijiran masa da ita, ya nemi Sayyidina Abubakar ya bijiran masa cewa ya aure ta. Sayyidina Abubakar ya shiru bai ce komai ba, bai ba shi amsa ba. Ya je ya samu Sayyidina Usman ya ce ga ‘yata Hafsa ka aure ta mana. Sayyidina Usman ya ce ka bani ‘yan kwanaki in yi shawara in duba lamarina. Daga baya ya same shi yake ce masa gaskiya yanzu ba ni da buƙata aure. Shi dai Sayyidina Abubakar bai ce komai ba. To daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganarta, ya neme ta ya aure ta. Sai Sayyidina Abubakar da suka haɗu da Sayyidina Umar yake ce masa abin da yasa ka ga da ka bijiran min da yarka ban ce komai ba, ba wai dan bana son ta ba ne, a'a na ji manzon Allah ya ambace ta a gabana, ni ko bana so in faɗi sirrin manzon Allah tunda bai kai ga a lokacin da za a bayyana ba, to shi yasa ne shiru ka ji na yi shiru. Sayyidina Umar yake gaskiya na ji ba daɗi, gwara ma Sayyidina Usman da kai, dan shi bayan kwanaki ya gaya min cewa bai da buƙata aure. Yace to ni ma ga uzuri na. Mahallu shahid, ya bijiran masa da ita kuma daga baya manzon Allah ya aure ta, ya nuna halaccin haka. To nan ma shine abin da wannan bawan Allah na ƙwarai yayi. Haka kuma a gefe guda ita ma mace ya halatta ta bijirar da kanta ga wanda take ganin yana da nagarta, tana son ya zama mijinta, ba laifi ta nuna masa sha'awar ya aure ta, kamar yadda wata mace ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce ya Rasulullah, na baka kaina, ma'ana na bijiran maka da kaina ka aure ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kalle ta ya sunkuyar da kanshi. Shine wani sahabi ya tace ya Rasulullah, idan baka buƙata aurenta ni aura min ita. Mahallin shahid a nan kun ga ta zo ta bijirar da kanta. A wata riwaya ta Anas dan Malik, lokacin da ya ambaci wannan sai yarsa take ta kai tu wannan abin mamaki ya zata haka. Sayyidina Umar a Sayyidina Anas dan Malik ya ce mata ki mana shiru, ai ta fi ki domin ita ta nuna buƙatar ta ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana wannan babu laifi a ciki. Kamar yadda jiya ne ishara, ita wannan aya akwai ahkam a cikin ta da yawa, musamman abin da ya shafi kodago da abin da ya shafi aure. Kuma malamai irin su Imam al-Qurtubi da Ibn al-Arabi cikin Ahkamul Qur'an sun tattauna matsalolin wannan aya din. Kowanne daga cikin su ya faɗa abubuwa daki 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 za su kai 20 da wani abu zuwa 30 a ƙarƙashin wannan aya. Da haka mai so yana iya komawa zai samu ma'ana fa'idoji da yawa da malamai suka ambata dangane da wannan aya. A jiya mun ji cewa Annabi Musa alaihi salam zahiri yana nuna ya karɓi wannan tayi kuma zai wannan aiki domin ma'ana ya auri wannan mace ya ta wannan mutumi na ƙwarai. Don haka faifan da za mu shiga kamar an riga an gama wannan aiki ne, shi ne za mu tashi kan aya ta 29. Allah Maɗaukakin sarki ce falamma qada Musa al-ajal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي تصطلون.
Na'am, Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala, yayin da Annabi Musa ya cika wannan ajali, ya cika wannan aiki, ya cika wannan lokaci, wa sara bi ahlihi, ya tafi da iyalan shi, anasa min janibi turi naran, sai ya hangi wuta a gefen dutsen turin, a gefen dutsen Tur ya hangi wannan wuta. Qala li ahlihi, ya ce wa da iyalan shi, umkusu, ku zauna a nan, inni anastu naran, hakika ni na hango wuta, la'alli atikum minha bi khabarin, wa la'alla in zo muku da wani labari, aw jazwatin minan nar, ko in zo muku da wani makamashi daga wannan wuta, ko in zo muku da ma'ana bakin wuta, la'allakum tastalun, ko kwa samu ku ji ɗumi. Wannan aya tana gwada Annabi Musa alaihi salam ya karɓi wannan tayi da wannan bawan Allah ya mai, kuma ya zauna wannan lokaci, ya cika lokaci. Shine Allah ya ce qada. Qada a nan bai ma'ana atamma, yayin da Annabi Musa ya cika wannan al'ajala lokacin. Sai dai a baya mun ji aya a tai mana bayanin cewa lokuta ne guda biyu aka jiran mai, cewa shekara 8 shine na wajibi, in ya cika shekara 2 wannan mustahabbi ne, ya kyautata. Shi kuma Annabi Musa ya karɓa, ya ce to kowanne yayi ba a ƙetare iyaka akan shi ba, kuma insha Allahu zai zama babu wani abu, zai zama cikin mutane masu cika alkawari, mutane nagartattu. To da haka Annabi Musa ya karɓi wannan tayi. Sai dai a nan Alƙur'ani bai gaya mana wanne shekaru yayi ba, 8 yayi ko 10 yayi. A wasu malaman na cewa 8 yayi domin shine na wajibi, wasu kuma suka ce 10 yayi domin shine abin da ya dace da kyautatawa da karamci da daraja irin ta annabawa. Da haka da abin da za su yi suna yin abin da ya fi karamci. Ya zo riwaya ta zo daga Sa'id ibn Jubair, ya ce na tambayi Abdullahi dan Abbas, ayyal ajalaini qada Musa, cikin waɗannan ajali guda biyu, lokuta guda biyu, wanne Annabi Musa ya cika? Qala, sai ya ce khairahuma wa atyabahuma, wanda yafi alkhairi, wanda kuma yafi zama daidai, ma'ana ya cika kenan. Da haka suka dogara da wannan suka ce shekara 10 yayi cur. A Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin yana ganin wannan dai abin da aka hakaito daga Abdullahi dan Abbas ba zai zama dalili yankakke ba da za a ce yayi shekara 10. A'a, zai dai iya gwada shekara 10 yayi, amma ba yankewa, ya ce a bashi da Alqur'ani ya bashi. Almuhim, Annabi Musa ya cika wannan lokaci. Wasu na cewa wancan shekara 8 ba wai sai ya gama ta za a mai auren ba. A'a, in ya yadda da wannan to shikenan za a bashi aure, kuma an bashi auren har an ɗaura aure, ya cika wannan lokaci. Da ya cika wannan lokaci sai ya yana sha'awa ya je ya ga danginsa, ya ga ‘yan uwansa, wancan gari da ya baro inda aka haife shi. Yana kuma tunanin tsawon wannan lokaci da aka ɗauka, wala Allah sun manta da wannan abu, an daina neman sa, an manta, abin ya riga ya wuce. Don haka ya kama hanya ya taho da matarsa. Ya nemi izinin sirikin shi, bai nema ba, a zahiri dai zai gaya masa zai tafi. Allah ya ce wa sara bi ahlihi, ya tafi tare da iyalan shi. Ahlihi a nan matarsa ita ce ta farko. Wasu suna cewa ta haihu, da haka tana da ɗa. Wasu suna cewa da ma mai hidima a tare da shi. Da haka almim annan Musa sara bi ahlihi. Wannan ya nuna dalilin halaccin miji idan ya auri mace ya ɗauke ta ya tafi da ita inda yake so, babu laifi a cikin wannan. Idan mutum ya auri mace yana Kano, ya ce zai tafi da ita Katsina ko zai je Sokoto ko Kaduna, wannan yana da dama a shari'a domin iyalan shi ne. Sai dai in sun yi sharaɗi da cewa zai aure ta a Kano kuma a Kano zai batta, aka yi wannan sharaɗi, to malamai na cewa lallai ya cika wannan sharaɗi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna haqqa shuruti an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuj. Mabi cancanta sharaɗin da ya kamata ku cika, sharaɗin da kuka halatta saduwa da mace da shi, ma'ana sharaɗin da kuka yi wajen yin aure. Kun yi sharaɗi da cewa za ka zauna da ita a guri kaza ko a unguwa kaza, kun yi wannan sharaɗi, ta yadda ka yadda, to ku cika wannan sharaɗi, shine ma mafi cancanta sharaɗin da ake cikawa na aure. Kuma wannan sharaɗi ne da bai saba da makasudin aure ba. Amma in babu wannan sharaɗi, to babu laifi miji ya tafi na matarsa zuwa inda yake ganin ya dace da shi. Da haka nan Annabi Musa sara bi ahlihi, ya tafi da iyalan shi dan ya je yi ziyara.
Da ya fito yana tafiya, akwai alamun cewa ya taho cikin dare, kuma dare masa. A cikin wannan daren kuma ga sanyi, wala Allah ma akwai ruwa, akwai ruwan sama. Sannan alamu na nuna cewa ya ɓace hanya. Da haka yana cikin irin wannan yanayi, anasa min janibi turi naran. Anasa bi ma'ana absara, sai ya hango. Mun faɗa a wancan lokaci a cikin suratul namli cewa labazin anasa yana nuna akwai kuma ɗeba kewa a ciki. Hangen wutar ya sa ya ɗan ji sauƙi a ran shi, shine ma'ana anasa min janibi turi, a gefen dutsen tur. A turu dutse ne, da haka ya hangi wuta a gefen shi, ta ɓangaren shi, ma'ana ta ɓangaren shi daga nesa. Amma suna ce alal haƙiƙa ba wuta ba ce, sai dai ya hangi kamar wuta ce. Da haka da ya hango ta, sai ya tunanin cewa to zai samu abin da yake nema, ko dai a nuna mai hanya, ko kuma a bashi labarin ga inda yake, ko kuma ya samo wutar da zai zo da iyalan su ji ɗumi. Da haka ƙala li ahli, ya ce wa iyalansa, umkusu, ku zauna. Shi yasa a nan suka ce ya kawo labazin ku zauna, ya ka jam'i, duba da cewa ba ita kaɗai ba ce, kila tana tare da ɗanta kamar yadda wasu malamai suka ambata, ko da mai masa hidima. Da aka yi jam'i ce ku zauna a nan, inni anastu naran, haƙiƙa ni na hango wata wuta, wanda a zahiri ba wuta ba ce, haske ne Allah ya sanya dan ya jawo hankalin Annabi Musa zuwa ga wannan gurin. Dan haka zan je wannan gurin, la'alli atikum minha bi khabarin, wala alla in zo muku minha daga wajen wannan wuta, ba daga ita wutar kanta ba, wuta ba ta ba da labari, amma yana nufin daga wajenta, daga wajen mutanen da suke gurinta. Domin dai inda ka ga wuta a cikin jeji, kuma ba a jeji ba, ka hangi wuta na ci, alamar akwai mutane a gurin. Don haka wala Allah in samo labari a gurin, in zo muku da labarin cewa ga hanyar inda za mu bi, ko yanzu muna guri kaza, ko yanzu saura tafiya kaza ta rage mana. Sannan au atikum min la'alli atikum min bi khabarin aw jazwatin minan nar, ko in zo muku da wani jazwa. Jazwa shine bakin wuta. Wasu ka ce shine ma'ana ya zama kamar itace kuma da wuta a ciki yadda za a iya dosana, shine jazwa. Ana karanta jazwa ko juzwa ko jizwa, jimin din musallasa ce, za a iya mata fataha ko kasara ko zamma, duk ƙurra sun karanta da wannan. To yake cewa in zo muku da wani baki na wuta wanda za ku yi amfani da shi, la'allakum tafsalun, ko kwa ji ma'ana ɗumi, dan ku ji ɗumi, sai in zo muku da shi dan ku ji ɗumi. Kamar yadda Allah ya ce izra naran fa qala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda, cikin suratu Taha. Yace na zo muku da wani bakin wuta ko in samu shiriya ta yadda zan samu labari na wannan hanyar inda zan bi. Cikin suratul Namli, iz qala Musa li ahlihi inni anastu naran sa'atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihabin qabasin la'allakum tastalun. Anan Imam Ibn Ashur yake cewa ku duba tafannuni na Alqur'ani, an maimaita kissar, amma duk lokacin da za a yi bayanin sai a dan caccanza alfaz, dan me? Dan su ƙarawa da wata fa'ida, kuma ka ƙara jin cewa ba wai kurin maimaici ake babu wata fa'ida ba. Ku duba a duk guraren zaka ga akwai yan bambanci a cikin wasu alfaz da aka ambata. To falamma ataha, yayin da ya je wannan wuta, bismillah.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن، نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب.
فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na'am, Allah ce falamma ataha, yayin da ya zo wajen wannan wuta, nudiya, sai aka kira shi min shati alwadi al-ayman, ta gefen wannan kwari, al-ayman ta dama, fil buq'atil mubaraka, a wannan guri mai albarka wanda Allah ya yi wa gurin albarka, min ash-shajara, daga wajen bishiya. Aka kira shi an ya Musa, aka ce ya kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, hakika ni ne Allah ubangijin talikai. Wa an alqi asak, kuma sannan aka kira shi aka ce masa jefar da sandarka. Falamma ra'a tahtazzu, yayin da ya ganta tana motsi, tana gudu, tana jujjuyawa, ka annaha jannun, kai ka ce maciji ne. Walla mudbiran, sai ya juya baya, walam yu'aqib, bai dawo ba, bai waiwayo ba, bai dawo ba. Ya Musa, aka kira shi aka ce ya kai Musa, aqbil, dawo ka fuskanto, wala takhaf, kada ka ji tsoro, innaka minal aminin, hakika kai kana cikin amintattu. Usluk yadaka fi jaybika, ka sanya hannunka cikin wuyan rigarka, takhruj bayda, hannun zai fito fariqal, min ghairi su'in, ba tare da wata cuta ba. Wadmum ilayka janahak, ka hada hannunka zuwa kufinka, min rahab, saboda tsoro. Fadhalika burhanani min rabbika ila fir'aun, waɗannan hujjoji ne guda biyu daga Ubangijinka, ka tafi da su ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da jama'arsa. Innahum kanu qauman fasiqin, haƙiƙa su mutane ne fasikai. Ma'ana Annabi Musa ya je gurin wannan wuta, iyalan shi sun zauna, shi kuma ya kama hanya ya je. Allah ya ce balamma ataha, yayin da ya je wannan wuta wadda ya hanga, ya je inda take, nudiya, sai aka kira shi. Ana aka ɓoye wanda ya kira, domin mai faɗin inni ana Allahu rabbul alamin ya gwada waye ya kira, Allah ne ya kira shi. Nudiya ma'ana Allah ya kirawo shi min shati'il wadil ayman, daga gefen kwarin ta dama. Ma'ana shati shine ma'ana shati'u shay'i, janibu shay'i, gefen abu. Ana cewa shati'ul bahr ko shati'un nahar, ma'ana gefen kogi, gefen korama. To an kirawo shi daga gefen akwai wadi, akwai kwari. Wadi shine inda ruwa yake wucewa. Al'aiman ta dama, wasu ka ce a nan dama abin da ake nufi ta daman ɓangaren Annabi Musa. Ma'ana Larabawa sukan yi bayanin guri ta hanyar fuskantar alƙibla. Idan suka ce maka damanka, to suna zama in ka fuskanci alƙibla to inda damanka take nan za ka yi. In suka ce hagunka, to suna nufi in ka fuskanci alƙibla ɓangaren da hagunka yake nan za ka yi. Bayanka, suna nufi in ka fuskanci alƙibla inda bayanka yake nan za ka yi. Da haka suka ce nan abin da ake nufi da al'aiman damansa, daman shi Annabi Musa yana mai fuskantar alƙibla, to zai ta ɓangarensa ta dama, ta nan ya je wannan kira ɗin. A nan faɗin Allah nudiya, an kira shi, ya gwada Allah Maɗaukakin sarki yana magana irin wadda ta dace da zatin shi. Sifa ta magana sifa ce daga cikin sifofin Allah azzatiyya. Ubangiji yana yin magana lokacin da ya ga dama da kuma abin da ya ga dama kuma ga wanda ya ga dama. Kuma magana mafi inganci, maganar Allah magana ce bi sautin wa harfin, yana magana da sauti da harafi. Domin annida da Larabci baya kasancewa illa bi sautin, sai da sauti ake cewa nida. Allah ce nudiya. Ya zo a hadisi ranar tashin alkiyama Allah zai kira bayi, kuma wanda yake nesa zai ji kiran kamar yadda wanda yake kusa zai ji. Sai nuna Allah yana magana, saɓanin abin da Ash'ariya suke faɗa cewa Allah yana magana, amma magana Allah kalamun ne nafsi, magana ce kurin da take ba da harufai ba, ba da sauti ba. Kurin wani abu ne da Allah zai kaddara sai ya halicci abin a jikin wani abu sai abin yayi maganar. Da haka ba Allah ba ne yayi maganar. Wannan ba haka ba ne, kuskure ne, ya saba da abin da ayoyi suka nuna da abin da kuma hadisai suka nuna. Kun ga Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman. Allah yayi magana da Annabi Musa, sai Allah ya kawo masdar ya ƙarfafa ya ce magana. Domin idan kai wa mutum ishara, shi ma ana kiran shi magana. Ana idan kai wa mutum ishara, yanzu wanda baya ji, kurma ne baya ji, sai kana so kai magana da shi, da hannu za ka yi mai nuni.
In kai mai nuni wani ce ya na ga ya tafi, sai ka ce ai magana ne mai, amma ai ba da baki kai mai ba. To sai Allah dan ya kora wannan wahami kada ɗauka ishara Allah yi wa Annabi Musa ko wani abu makamancin haka, Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman, zance Allah yi da shi. Da haka Allah yana magana bi sautin wa harbin, amma magana wadda ta dace da shi, ba irin magana irin tamu ba. Mu maganan mu tana da iyaka, kuma magana ce da muke yi da gabbai, magana ce da muke yi da harshe da labba, wanda in babu wannan ba za mu iya yi ba. To Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ga barin wannan. Duka sibobin Allah ba irin na ɗan adam ba ne. Allah laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Babu wani abin da ya kama da Allah. Da haka duk wata siba da zaka ji ɗan adam yana da ita kuma Allah yana da ita, to babu kamanceceniya. Tarayya a suna baya nuna tarayya a kama, ko da a halittu ma haka ne. Yanzu kana da ɗa, sunan hannun ɗanka hannu, sunan hannunka hannu, amma hannun ɗanka da na ɗanka, hannunka da na ɗanka suna da bambanci. Naka ya fi girma, nashi ƙarami ne. Naka yana da ƙarfi, nashi bai da ƙarfi, amma duk sunan su ɗaya. Zaka ce ƙafar akuya, zaka ce ƙafar mutum. Ƙafar akuya ƙafar ta daban, tana da kofato, tana daban take da ta mutum, ta mutum daban take da ta dabba, amma kowace sunan ta kafa. To da haka tarayya a suna baya nuna tarayya a sifa. In mun ce Allah yana magana, baya nuna yayi tarayya da mu a cikin sifa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sifata kanshi da ilimi, kuma ya sifata dan adam ma da ilimi. Allah ya sifata dan adam da ilimi. Shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu, sai Allah ce mai wa ulul ilmi, kaga ma'abuta ilimi. Qala allazina utul ilma, waɗanda aka baiwa ilimi, wa basharuhu bi ghulamin alim. Alim masani kenan, wanda yake da ilimi. Kuma Allah ya sifata kanshi da ilimi, Allah ya sifata kansa da ji, ya sifata kansa da gani, kuma ya sifata dan adam da wannan. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Kuma Allah ya kira kansa, ya sifata kansa da as-sam'u wal basar. Allah ya sifata kansa da izza, wa kana Allahu azizan, Allah mabuwayi ne. Kuma Allah ya sifata dan adam da izza, wa qalat imra'atul aziz. Kaga al-aziz wani mutum ne, amma duka waɗannan sibobi duk da an kira dan adam da shi, an kira Allah da shi, ba irin na Allah ba ne. To in ka bayyanci wannan zaka huta, duk wani tawile tawile da ake zaka huta. Kurin ka ɗauki duk wata siba ta Allah ba irin taka bace. Duk wata siba da za a ce Allah ya sifatu da ita ba irin taka bace, ko da kai dan adam kana da siba mai irin wannan. To da haka a nan ya nuna Ubangiji yana magana irin wadda ta dace da shi. Da haka da aka kirawo shi ta ɓangaren wannan kwari ta dama, ta dama muka ce daman Annabi Musa alaihi salam. Fil buqatil mubaraka, al buqa shine wani yanki na guri, al mubaraka wanda aka yi wa albarka, albarka mai yawa, kasancewar Allah madaukakin sarki ya sanya albarka ga wannan guri ga Annabi Musa, kuma ya zaɓi guri ne da za a mai wahayi, da haka guri ne mai albarka dangane da Annabi Musa alaihi salam. Amma malamai suka ce baya cikin gurin da ake ziyarta don ibada. Ka je yanzu ka ce bari ka je Masar, bari ka je Ɗori Saina dan ka gano inda aka gana da Annabi Musa, sai dai ka je dan gani da ƙarin ilimi da wayewa, amma ba da sunan ibada ba. Ba a zuwa gurin da sunan ibada a samu lada, domin Allah bai shar'anta ba. Kamar garin Hira ne, kogon da aka yi manzon Allah wahayi a garin Makka, yana nan kogon a saman dutse. In ka je garin Makka za ka iya zuwa dan kallo, amma ba da sunan ibada ba. In ka je da sunan ibada ba ka da lada, dan ba a shar'anta ziyara gurin da sunan ibada ba. Amma in za ka je da sunan dan in gani, in ga inda manzon Allah aka fara mai wahayi, wannan ba wani wanda zai ce ma haramun ne. Amma in ka je da sunan ibada sai a ce to wannan ka zo da wata ibada shari'a ba ta sharɗanta ba. Gurin da zaka je ka samu lada sai gurin da shari'a ce ka je ka samu lada. Idan shari'a ba ta ce ka je ba, to in ka je ma ba za ka samu lada ba. Ziyarar yanzu masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai lada a ciki. Ziyarar masallacin Quba akwai lada a ciki. Ziyarar makabarta Uhud akwai lada a ciki. Ziyarar Baqi'a akwai lada a ciki. Ka je kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama, ka je Madina ka ziyarce shi, akwai lada a ciki. Domin duk waɗannan gurare ne da shari'a ta yarda a ziyarce su. Amma kuma bayan wannan irin saba'a masajid, irin qiblataini, irin masjidil ijaba, irin wasu wurare, sai dai ka je dan gani da ido, wannan ba hana ka ba, amma a babin shari'ance shari'a ba ta ce a ziyarci wannan guri ba. Da haka wannan guri wasu malamai ma suka ce buqatil mubaraka a nan mai albarka ce dangane da Annabi Musa, domin Allah ya magana da shi a gurin. Mina shajara, daga wannan bishiya. A nan in mun kalli wannan aya za mu ga an yi bayanin Gurin da aka yi magana da Annabi Musa an fito da shi daki-daki. Na farko dai shati'il wadi, gefen kwari inda ruwa yake wucewa, al'aiman na ɓangaren daman Annabi Musa, yadda ya fuskanci gurin ɓangaren daman shi. Sannan abu na biyu albuqatil mubaraka, gurin da Allah ya sanya mai albarka, mina shajara, kuma a gurin ma daga daidai wajen wata bishiya. Wannan bishiya malamai sun ta ƙoƙarin su ayyana ta, wasu ce bishiyar kaza ce, wasu ce ta kaza ce, amma dai Allah bai ayyana mana wace wannan bishiya, wace bishiyar mece ce ba. Haka Allah ya batta mubhama. Da ya je gurin aka kira shi an ya Musa, an tafsiriya ce, ma'ana ana fassara maka kiran da aka yi. Me aka ce a kiran? Ya Musa, ya kai Musa, inni ana Allah, hakika ni ne Allah, rabbul alamin, ubangijin talikai. Ana an fara gabatar da uluhiyya, innani ana Allah, ma'ana ni ne Allah abin bauta, rabbul alamin, sai aka rububiyya, ubangijin talikai, ma'ana wanda ya halicci talikai. To ni ne yanzu nake magana da kai. Dama kuma kar ku manta, tun a baya Allah ya gaya mana ya baiwa Annabi Musa ilimi. Da haka Annabi Musa yana da ilimi na addini, na addinan da suka gabace shi, kuma yana da wayewa. Sannan wancan mutumi da ya je haɗu da shi ma alama mutum ne mai addini nagartacce, domin ku duba da zai yi magana ma ta yi satajiduni insha Allah, sai nuna mutum ne mai addini. Da haka ba wai kurin haka rana guda Annabi Musa ya zo ya ji wannan magana ba kuma ya ce Allah ne. A'a, akwai alamu da yawa da suka bayyana gare shi. Da haka ya ce innani ana Allah, kamar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kafin a bara mai wahayi sai da aka sanya mai son kaɗaitaka, sai yake fita daga gidan shi ya tafi gharu Hira, kogon Hira, sai ya shiga ya tahannas yana bautawa Allah da irin bautar da ya samu ana yi, sauran wadda bata gurɓace ba, irin baƙaya dinu Ibrahim, baƙayar addinin Annabi Ibrahim. To shi ma Annabi Musa a nan, domin mun ga muku akwai kamanceceniya tsakanin kissar Annabi Musa da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Annabi Musa nan Allah ya shirya shi, ya tsiratar da shi, ya ba shi ilimi na sanin addinan da suka gabata da hikima, ya je ya haɗu da wannan bawan Allah, duk dalilai ne na shirya shi da Allah yake yi. To haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da haka yaji an ce innani ana Allahu rabbul alamin, ya ji wannan magana daga Allah madaukakin sarki. Ita wannan bishiya an ambace ta ne dan a gaya ma haƙiƙanin gurin, a ayyana maka gurin da ake yin magana din, amma ba bishiyar bace take magana, dan ba yadda za a yi bishiya ta ce inni ana Allahu rabbul alamin kuma annan Musa ya yadda. Da haka ya yadda ne saboda Allah ne yake magana ba bishiya ba. Wa an alqi asak, cikin abin da aka gaya masa cewa jefar da sandarka, wanda ya nuna yana tafa da sanda domin akwai dabbobi a tare da shi. Da haka da ya je wannan guri, cikin abin da aka gaya masa ya jefar da sandar shi. A cikin suratu Taha Allah ya ba mu labarin da ya je an ce ana rabb inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, faqla'na alayka, cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa, kai kana wani guri mai ma'ana albarka, mai tsarki, tuwan da ake kira tuwa. Da haka a nan an bayyana mana har sai da aka umarce shi da ya cire takalmi. Kuma ana aka ce inni ana rabbuka, a nan kuma ya ce innani ana Allah. Sai nuna duka lafazan guda biyu Allah ya faɗa, ni ne Allah kuma ni ne Ubangijinka, ubangijin talikai. Sai kuma a gurin a cikin suratu Taha Allah ce wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, ni na zaɓe ka. Wanda ya nuna annabci zaɓe ne daga Allah. Ni na zaɓe ka, ka ji abin da za a yi maka wahayi, innani ana Allah la ilaha illa ana. To da haka a nan da ya je aka kirawo shi aka ce masa jefar da sandarka, wadda a cikin suratu Taha an tambaye shi dangane da sandar, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama ya kai Musa? Qala hiya asaya, sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina dogara akan ta, sannan wa hushu biha ala ghanami, ina kaɗo wa dabbobi na. Wannan yaro ne yana da dabbobi, ya samo dabbobi da gurin wannan mutumi da yawa kiwo. Sannan waliya fiha ma'arib ukhra, ina da wasu bukatu da nake yi da ita, kamar kare kai in wata dabba ta taso mai ya kare kansa da ita, ko wani abin cutuwa ya zo ya kaɗe shi da wannan sanda ɗin. Da haka yana yin wasu bukatu da ita. Annabi Musa yana tare da wannan sanda. Akwai kissar da ke cewa wai da ya je Annabi Shu'aib bayan sun yi wannan alkawari zai mai kiwo, sai ya ce to ya shiga ɗaki ya ɗauko sanda. Da ya shiga ɗaki yana ɗauko sanda yana fitowa, sai Shu'aib ya ga wannan sanda ɗin sanda ce ta Annabi Adam, ita ce asali ta Annabi Adam.
Da haka ya ce ka mayar ka shiga ka ɗauko, aka mayar da ita, aka ce ɗauko wata. Da ya shiga ya ƙara ɗaukowa sai ga ita ce. Da aka yi haka sau uku sai ya gane lalle wannan akwai sha'ani a tare da shi. To amma wannan babu wani dalili ingantacce da ya nuna haka. Annabi Musa yana tare da sanda saboda kiwon dabbobi da yake. Kiwon dabbobi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkan annabawa sun yi kiwon dabbobi. Hikimar haka kuma wannan zai ba su ƙwarewa ta tafiyar da jama'a. Domin mai kiwon dabbobi zaka same shi da haƙuri, zaka same shi da haƙuri da kuma ƙoƙarin ɗora dabba akan ta abin da yake daidai ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantattu yake cewa in kana son ka samu sanyin hali da bai sannu sannu, to ka sami mai kiwon dabbobi, mai kiwon awaki da tumaki, ya fi haƙuri, ya fi sanyin hali. In kana son ka ga fushi da kausasawa, to ka sami mai kiwon raƙuma. Haka manzo Allah ce su ma suna da tsanani, domin ya ɗabi'ar dabbar da suke kiwo dabba ce ita ma da take rayuwa a sahara. Sahara kuma guri ne da yake da zafi sannan da wahalar rayuwa, to sai ya ɗauki wannan kaushi ɗin, domin inda mutum yake rayuwa yana tasiri a cikin rayuwar shi. Wanda suke rayuwa a guraren da yake da sanyi da yawa, zaka za mu suna da sanyin hali fiye da wanda suke rayuwa gurin da yake da zafi. Idan guri yana da zafi da yawa, zaka iya samun mutanen gurin suna da faɗa, suna da tsanani. Wanda kuma suke rayuwa gurin da yake akwai zafi akwai sanyi, zaka samu kuma ma'ana daidai, ka samu sanyi, ka samu zafi, ka samu kuma sanyi a tare da su. To da haka wannan kiwon dabbobi da Annabi Musa yi ya ba shi ƙara ƙwarewa ta yadda zai je tunkari aiki babba, shine za a aika shi gurin Fir'auna wanda yake babba ne a cikin arna, wanda yake da taurin kai, da kuma Bani Isra'il. Don haka a nan aka ce ya jefar da wannan sanda. Falamma ra'aha tahtazzu, da ya jefar da ita sai ta juye ta zama macijiya. Sai ya ga kuma tana juyawa da sauri, tahtazzu, tana motsawa ka annaha jan. Jan wasu suka ce maciji babba, kamar yadda Allah ce fa iza hiya su'banun mubin, su'ban babban maciji namiji, to haka ta zama. Wasu suka ce jan ƙaramin maciji, ma'ana tana da girma amma gudun da take kai ka ce maciji ne ƙarami. Da haka ya ganta ga sandar ta zama maciji kuma tana juyawa tana motsawa, yana ganin wannan walla mudbiran, sai ya ba da baya, walam yu'aqib, bai juyo ba, ma'ana ya tsorata. Wannan kamar yadda muka sha bayani, tsoro ne na ɗabi'a da Allah ya halicci ɗan adam da shi, so babu laifi a kai. Sai ya Musa aka kira shi aqbil, ka fuskanto, wala takhaf, kada ka ji tsoro. Ma'ana aka kira shi aka ce ya dawo, kuma ma a wani guraren aka ce ya koma ya ɗauki wannan sanda, ya koma ya ɗauke ta, kuma Allah ya mayar da ita a cikin yanayin da take ta koma sanda. Don haka aka ce ya juyo kada ya ji tsoro. A can cikin suratu a annamli mun karanta cewa manzanni ba sa jin tsoro a wajen Allah Maɗaukakin sarki. A nan Allah ya ce innaka minal aminin, hakika kai kana cikin amintattu. Ma'ana akwai amintattu, to kai kana cikin waɗannan amintattu, da haka kada ka ji tsoro. Da haka Annabi Musa ya dawo ya ɗauki wannan sanda ta koma yadda take sanda. Sannan sai aka ce usluk yadaka fi jaybika, ka sanya hannunka cikin gefen rigarka. Jayb shine wuyan riga, ma'ana ka ɗauka ka sanya hannunka a cikin wannan guri, domin nan ma ana so a nuna masa wata aya. Da haka idan ya sanya hannun, takhruj bayda, hannun zai fita fari kal. Kuma Annabi Musa suka ce shi yana fata shi tana tsakanin fari da baki, ma'ana ba kar yake ba, ba kuma baki ne shi ba. To hannun zai fito shi kuma fari kal, amma sai Allah ya ce min ghairi su'in, ba fa tare da wata cuta ba, ba cuta ce ta samu hannun yayi wannan fari ba. Akwai wanda za a gan shi fari kal amma na cuta ne ko na rashin lafiya. To shi ba cuta, hannun zai koma haka ya zama yana yin haske ba tare da wata cuta ba. To wannan ma wata aya ce Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Sannan sai aka ce wadmum ilaika janahaka min ar-rahab, ka haɗa hannunka zuwa kwiɓinka. Wasu malaman tafsiri suka ce janahak a nan ana nufin hannunsa. An kira hannu da aljanah, aljanah fiffike. To ma'ana ka ɗauki hannayenka wanda su ne kamar fiffike, hannu a matsayin ɗan adam kamar fiffike ne a gurin tsuntsu. Ɗan adam yana iya tafiya ya tashi da komai da hannu. Tsuntsu yana tashi da fuka-fukan shi. To wannan fuka-fukan naka, ma'ana a nan hannunka ka haɗa shi, ka haɗa shi a kwiɓinka. Wasu suka ce a ƙirjinka, ma'ana ya ɗau hannu ya ɗora a ƙirji.
Minar rahabi, saboda tsoro, ma'ana in yayi wannan tsoro zai fita daga zuciyar shi. Da haka yanzu tsoron da yake tare da shi, duk lokacin da ya ji tsoro ya ɗau hannunsa ya ɗora a ƙirji ya riƙe, to tsoron zai tafi. Har an rawaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa duk wani wanda yake jin tsoro yayi irin wannan, ya ɗau hannunsa ya ɗora a ƙirji ya riƙe ƙirjin shi, to tsoron zai tafi. Da haka Allah ya ce wa Annabi Musa ya haka. Wasu suka ce a nan abin da ake nufi wadmum ilayka janahaka min ar-rahab, wasu suka ce abin da ake nufi kayi shiri, kayi damara, shine wadmum ilayka janahaka, ka hada jikinka kamar kayi damara min ar-rahab, saboda abin da zaka tinkara mai girma. Da haka kamar ana masa izina ne da yin shiri. Amma yawanci malaman tafsiri sun fi tafiya fassara farko cewa abin da ake nufi ya ɗau hannunsa ya haɗa a jikin ma'ana ƙirjin shi zai samu nutsuwa. Wasu ka ce wannan ya tsaya ga Annabi Musa kaɗai, shine in yi wannan daga nan zai samu nutsuwa. Ibnu Kafir rahimahullahu ta'ala ya ce wa huwa annahu umira alaihi salam, an umarce shi Annabi Musa, idza khafa min shay'in, in yaji tsoron wani abu, an yadhumma ilaihi janahahu min ar-rahab, to ya ɗauki hannunsa ya haɗa cikin ƙirjinsa saboda wannan tsoro. Wa hiya yaduhu, shine hannunsa, shine janah din. Fa idza fa'ala zalika, idan yayi haka, zahaba anhu ma yajidu min al-khawf, tsoron da yake ji zai tafi. Wa rubbama idza ista'mala ahadun zalika ala sabil al-iqtida. Ibn Kasir ce watakila tayu in wani ma yayi wannan a bisa koyi, fa wada yadahu ala fuadihi, ya ɗau hannunsa ya dora kan zuciya, ya zulu anhu ma yajid, ila abin da yake ji ya tafi, aw ya khiffa, ko ya zama yayi rangwame, yayi sauƙi, insha Allah, in Allah ya ga dama. Ma'ana Ibn Kasir ke ta tayi kai ma in kai haka yi ma amfani. Amma a sunna babu laifi idan mutum ya ji tsoro ya ambaci Allah, domin wani tsoron da mutum zai ji haka kurin mutum ya dinga jin tsoro gaban shi na faɗuwa, daga shedan ne. Shedan kuma idan ya zunguri mutum, Allah ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Da haka kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka kurin mutum ya dinga jin faduwar gaba, yana jin wannan, to sai ya nemi tsari daga a wajen Allah daga shedan, dan shedan ne alamu ya zo masa da wannan. Wasu na cewa in ka ji tsoro ka kiran sallah, domin ya tabbata hadisi in shedan ya ji kiran sallah guduwa yake. To in shine kana tafiya a guri ko a mota ko a kafa sai tsoro ya kaba ka, suka ce to kai kiran sallah, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kana dan furtawa, to shedan ne zai gudu ya baka, sai tsoron ya tafi. To duk wannan dai wasu abubuwa ne da ake faɗa wanda suna wannan. Idan ku tsoro ne da ya fito a dalilin wani abu, to kaga wannan abun barin guja wannan abu shine zai sa mutum ya samu nutsuwa. Mutum ya ga wata dabba ko ya ga ma'ana wani mutum dan uwan shi ya ji tsoro, to wannan zai tsoron zai tafi ne. Na farko ya nemi tsari gurin Allah. Shi neman tsari gurin Allah ko da menene yana nan. Nana Maryam alaiha salam lokacin da ta ga mala'ika Jibril ya zo mata a sifan mutum bata sani ba, ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsarin Allah. Da haka ta nemi tsari a gurin Allah. Ba laifi idan mutum ya ji tsoro ya nemi tsari a wajen Allah madaukakin sarki. Dan haka wannan annan Musa shi abin da aka ce yayi kenan. Fazalika waɗannan abubuwa guda biyu, sa hannu a cikin wuyan riga ya fito fariƙal, da kuma sanda a je ba ta zama maciji, waɗannan abubuwa burhana ne, hujjoji ne. Akwai ƙira'ar da aka yi tashdidi akan nun fazalika, to da haka ita ma malamai sun ce a ƙira'a ce karɓaɓɓiya. Da haka waɗannan hujjoji ne guda biyu min rabbika, daga Ubangijinka, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna. Ma'ana ka tafi da su su zama hujja gare ka zuwa ga fir'auna wa mala'ihi, da jama'arsa. Dan me Allah ya bashi wannan hujjoji guda biyu? Innahum kanu qauman fasiqin, mutane ne fasikai masu bijirewa Allah, masu bijirewa da'a ga Ubangiji. Da haka Ubangiji ya kira su fasikai. Da haka ya je da waɗannan hujjoji za su karbaba shi, zai iya kiran su zuwa ga abin da ya cancanta yi. Sai Annabi Musa ya ce kala.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Sai ce rabbi, ya Ubangiji, inni qataltu minhum nafsan, haƙiƙa na kashe rai daga cikin su, fa khafu an yaqtulun, ina jin tsoron su kashe ni. Wa akhi Harun, dan uwana Harun, huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni fasaha. Fa arsilhu ma'iya rid'an, ka aika shi ya zama ƙarfi, waziri, mataimaki tare da ni, yusaddiquni, yana mai gazgata ni. Inni akhafu an yukazzibun, hakika ni ina jin tsoron su karyata ni. Qala, Allah ce sanashuddu adudaka, za mu karfafi dantsanka, bi akhika, da dan uwanka, wa naj'alu lakuma sultanan, mu sanya muku hujja, mu sanya muku iko da dama, fala yasiluna ilaykuma, ba za su iso wajen ku ba, bi ayatina, da ayoyinmu. Antuma wa man ittaba'akuma, ku da waɗanda suka bi ku, alghalibuna, su ne masu yin galaba. Ma'ana a nan Annabi Musa ya ji wannan sako, ya ji abin da Allah ya umarce shi na ya je gurin Fir'auna, ya kira Fir'auna zuwa ga bautawa Allah. Idhab ila fir'auna innahu tagha, ka tafi gurin Fir'auna, ya wuce gona da iri, yayi dagawa, ka kira shi zuwa ga bautawa Allah madaukakin sarki, ka kira shi zuwa ga kadaita Allah da bauta, kuma ya ƙyale bani Isra'ila, ya daina azabtar da su. To Annabi Musa da ya ja ka sai ya ce rabbi inni qataltu minhum nafsan, ai na kashe rai daga cikin su. Wannan bakin ɗaya kenan da ya kashe a baya. Nafsan yana nufin wannan rai. Fa khabu an yaqtulun, ina tsoron kada su kashe ni in sun ganni, ce dama muna neman ka, ka kashe dan uwanmu, da haka ina zuwa kashe ni za su. Cikin suratul shu'ara ya ce walahum alayya zambun fa khafu an yaqtulun, suna da ma'ana suna da wani zunubi a kaina dina na yi musu, ina jin tsoron kada su kashe ni. Kun ga duk da a baya Allah ya gafarta masa, amma har yanzu Annabi Musa yana jin girman wannan abin da yi, sai ya ce to ina tsoro su kashe ni. Sannan kuma wa akhi Haruna, dan uwana Harun, wanda yaya ne na Annabi Musa, huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni fasaha harshe. Ma'ana yana roƙo Allah madaukakin sarki ya bashi Harun ya zama mataimaki a tare da shi, kamar yadda ya zo cikin suratu Taha, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Da haka Allah ka sanya min dan uwana Harun ya zama mataimaki a tare da ni, Allah ka ƙarfafa shi da ni, ka kuma sanya shi ya zama abokin tarayya cikin lamarina. Da haka ya roki Allah ya haɗa shi da Harun, saboda mai Haruna afsahu minni lisanan, ya fi ni fasaha harshe. Wannan ya nuna mai da'awa yana ana buƙatar ya zama yana da fasaha, zai iya yi wa mutane bayani. Fasaha tana da tasiri wajen kiran mutane zuwa ga addini. Da haka abu ne da ake so. Shi yasa Annabi Musa a can cikin suratu Taha ya roki Allah cewa Allah ya warware mai kullun da ke bakin sa, wa'lul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Da haka babu laifi mai da'awa ya zama yana roƙon Allah fasaha da iya bayani ta yadda mutane za su karɓi abin da ya zo da shi. Da haka Annabi Musa shi ma a nan yake ce a haɗa shi da Harun. Wasu malaman tafsiri suna ambata cewa Annabi Musa ya samu uquda ne, ya samu kulle a harshen sa, domin lokacin yana gidan Fir'auna ya kama gemun Fir'auna zai yana ja. Fir'auna ya ce matar, ke wannan yaro ina ganin fa shi zai ƙara sani, ki bari in kashe shi. Ta ce a'a, ai yaro ne bai san da yake ba. Wai shine aka kawo wuta da dabino ko nono, sai aka ajiye, aka ce ya ɗau ɗaya a gwada shi aga yaron ne ko ku yana da wayo. To wai har zai ɗau nonon sai mala'ika ya bige hannun sai ya ɗau wutar. Da ya ɗauka yana ɗauka ya kai baki, tunda ɗabi'ar yaro in ya ɗau a baki yake kaiwa. To wai daga nan ta ƙona mai harshe, sai ya zama yana da nauyi akan harshe. Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala ya ce wannan magana ce daga Bani Isra'ila, su ba wani nassin da ya tabbatar da haka. Yace kuma ai ba wani abu ne, ɗabi'a Allah yana halittar mutane ba su iya faɗan wasu abubuwa ba, ba su iya faɗan wani harafi ba, ko ba su iya fitar da shi yadda ya kamata ba. Da haka ba wani abu ne a cikin da sai an tafi zuwa ga waccan kissa din. Almuhim, Annabi Musa ya nuna Annabi Harun ya fi shi fasahar harshe. Da haka shi ma ya roki Allah wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, kuma Allah ya amsa masa. Da haka ma da a gaba za ku ji bayanin sa ake ambato. Da haka ya ce fa arsilhu ma'iya, Allah ka aika shi tare da ni, rid'an, ya zama ƙarfi, ya zama waziri, yusaddiquni, yana gasgata ni.
A nan me yake nufi yana gazgata ni? Ba kurin ya je bayan Annabi Musa ba magana ce gaskiya yake. Ba kurin wannan ake nufi ba. Yusaddiquni ma'ana ya zama dalilin da za a gazgata ni. Idan na je ne wa'azi shi ma ya faɗi irin wannan. To in ya faɗa na faɗa, ya faɗa na faɗa, sai ya zama sababin da zai sa ni a gazgata ni. Maimakon ni ɗaya in zo. Amma ya zama kurin shi kaɗai yana cewa gaskiya ke, gaskiya ke, ba lallai ya zama yana da tasiri ba. A'a, zai ce gaskiya ne ta hanyar maimaita shi ma faɗa irin wannan abu. Da haka ya roki wannan, kuma Ubangiji ya bashi wannan. Da wannan ne suke cewa kaf babu wani mutum da yake da wata baiwa da yawa ɗan uwansa wani abu mai girma babba gagare mai irin abin da Annabi Musa ya wa ɗan uwan shi Harun. Dalilin shi yasa ya zama manzo, duk da dama Allah ya zaɓe shi, amma kuma ga sababi ga dalili. To wannan babbar baiwa ce da Annabi Musa yayi wa ɗan uwansa. Dan haka ya ce Allah ka haɗa ni da shi ya zama yana gazgata ni, ma'ana yana faɗar abin da ni ma zai sa a gazgata ni. Inni akhafu an yukazzibun, ina jin tsoron kada su karyata ni, domin in naje su ce ƙarya nake. Qala, sai Allah ce sanashuddu adudaka bi akhika, za mu ƙarfafa dantsanka da ɗan uwanka. Ma'ana mun amshi wannan addu'a, mun sanya shi shi ma ya zama daga cikin manzanni. Dan haka ku je kai tare da shi, ku je ku yi da'awa. Wa naj'al lakuma sultanan, sannan za mu sanya muku dama da iko da ma'ana ɗaukaka. Sultan zai iya ɗaukan hujja, sultan zai iya ɗaukan dama da iko. Fala yasiluna ilaykuma, ba su isa su iso wajen ku ba ku biyu. Wace irin isowa? Ma'ana ba su isa su cutar da ku ba. Shi yasa an ka karanta kissar za ga Annabi Musa ya koma, ka karanta cikin suratul shu'ara za ga da ya koma yayi wa'azi ma sai da Fir'auna ya tuna, ba kai ne muka rena ba, ba kai ne muka yi maka kaza ba, ba kai ba ne muka, ba kai ba ne kai wa fa'alta fi'lataka allati fa'al, kai kaza kai kaza. Kaga dai ya tuna, amma bai iya mai wani abu ba saboda Allah ya kare shi. Shine abin da Allah ya faɗa a nan, fala yasiluna ilaykuma, ba za su iso wajen ku ba. Kenan kariya, kariyar Allah ita ce kariya. Duk kariyar wani koma bayan ta Allah take. Ta Allah ita ce haƙiƙani, ita ce gaskiya. Da haka ka nemi kariyar Allah sai Allah ya kare ka. Bi ayatina, ba za su iso gurin ku ba, bi ayatina, da hujjojinmu. Wasu ma kamar yadda mala ya karanta mana, fala yasiluna ilaykuma, sai ai waqafi. Bi ayatina, kuma da ayoyinmu, antuma, ku biyin, ta hanyar waɗannan ayoyi da za mu baku da hujjoji, wa manittaba'akuma, da waɗanda suka bi ku, ku ne alghalibuna, ku ne masu yin galaba. Da haka ku tafi, kada ku ji tsoro. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kwantar musu da hankali, kuma ya tabbatar musu da cewa idan an je su ne masu yin galaba. Kuma haka lamarin yake, kamar yadda ma'ana muka karanta a wasu surori, Annabi Musa da Harun sun je sun yi wa'azi, kuma har an buga, har ma ƙure an yi munazara, kuma ƙarshe Allah ya ba su galaba akan waɗannan mutane, har a ƙarshe Allah ya halakar da Fir'auna da jama'a shi. Abinda muka karanta zam daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuskure Allah ya fi mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mana albarka a cikin wannan zama namu da dukkan ayyukan mu gaba ɗaya. Ya Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka. Allah, wannan garkuwa da kisa da kashe mutane da ake, Allah ka yaye mana. Ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka yaye mana wannan tsanani da wahala da abin da muke ciki. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.